بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يوشا بكوي ga watan biyu watan safar, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai nan a cikin Suratul Baqara. Aya kuwa za mu tashi aya ta 13, inda Allah ta'ala yake cewa wa idza qila lahum aminu kama amana nasu. Lokacin duk da aka ce wa munafukai ku yi imani irin imanin sauran sahabbai, tunda su kullum ku kuna gabatar da ƙafa, kuna jinkirtar da ƙafa, kuma mai zai hana ku yi imani irin imanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ashabu Muhammad shine amanan nasu wa innan nasu ashabun nabiyyi. Su fa wa'annan gashi musulmai ne kaman ala haddi ma ya kuluna. Aya ta 13 ne. Can wa'ancan ba su gani ba. An Suleiman na kusa da kai ba su gani ba. 13 aya. Kun gani? Yau. Ku yi imani ainihin aka ci ana musu nasiha, to su kullun nasu suna baya baya, suna baya ba. To me isa haka? Kamar sun leko sai su koma. Kamar sun leko sai su koma. Aka ce kuma ku shiga mana kamar irin yadda mutane suka shiga cikin musuluncin gaba ɗaya.
Ba ku ga yadda sabon manzon Allah ba, ga yadda Abubakar yayi, ga yadda Umar yayi, ga yadda Uthman radiyallahu anhu, ga su Bilal, ga su wane ne, su Khabbab bin al-Aratti, kowa ya sallama aiki yake ji ba aiki yake yi ba ji ba gani. Ko nan a ganku a can wani wurin ba za a ganku ba. Qalu anu'minu kama amana sufaha. Sai munafiki mugu ne. Mun yi imani irin imanin wawaye. Sufaha kalman wanda ce maka ma jahili. Aljuhalu. To ashe waɗanda suke yin musulunci ba yanzu aka fara ce musu wawaye ba. Idan abu ya taso ka ruga kai ma za ka iya ƙarfinka irin abin da ka sa ce maka wawa. Ba haka ake addini ba, addini kaɗan kaɗan ake, baya baya ake. Subhanallah. Kalma da kalma. Haka ake jifan mutane da an ganka kullum kana masallaci, da safe kana nan, da rana kana nan, da daddare kana nan, har kana da lokaci ka tafi can, kana dawa daga aiki kana can, kana tashi da safe kana can, in ka dawo kana gudu ka samu kana sai ce maka wai sunan kawawa. An daɗe ana ruwa, ƙasan kuma na shanyewa. Za mu yi mu irin na wawaye, mu kaɗan kaɗan za mu yi. Ai la nafa'alu ka fi'lihim, ai mu ba za mu yi irin sauran sahabbai ba. He yuqaddimuna rijlan wa yu'akhiruna ukhra. Ko wannan kaɗai ai ya ishe ka kasan da su kake tare. Da annabi da irin su Abubakar da Umar da Uthman da sauran sahabbai kuke, ko a'a kana tare da su Ubay ibn Ubay, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Yau zamanin da za ga salulawa na yawa. Salulawa, zuriyan salulawa. In dai aka ce za a kai aiki to za ka gani sun ci sunansu. Kai hisa ne yake cewa suna na harbi. Salulawa masu sulalewa. Da zara aka ce aikin addini za a yi za su sulale. Da zara aka ce aikin al'umma za a yi za su sulale. Ko gayya aka yi ta anguwa a ce ana bukatan ruwa na keto mana nan, ku zo mu fasa wurin nan ya tsirga ya tafi da mu huta, za ga suna sulalewa. Iyakacin in ya samu ɗan gidansa a tudu bai taɓa yadda shi a ce a yi wa ruwan hanya, tun da dai ruwan bai shafe shi ba to ya shafi kowa. Ko ce aka ce mu je fara mu taya ka, ka yi kira in ba za ka yi ba a taya ka a fitar da hanyar ruwa ana sai ce a'a shi a yi wa ruwan hanya ta wata wurin shi gidansa yana tudu ba za a bi masa ta kusa da gida ba. In ba don da hukuma ba malam da an ga abubuwa da dole dai an gwai ta faɗa ba iyaka. In mugunta kake ji mu ma sai mu ɗebo ƙasa mu zo mu jibga wurin mu ruwan ya koma. Salulawa ba zai yi ba kuma ba zai bari a yi ba in dai ya tsallake kai babu shi magana ba shi wai jifa ya tsallake ka har da zagi ya faɗa kan uban kowa. Saboda kada za ku ga irin wayannan ku ne matasa za ku taso in ma yanzu abun bai dame ku ba ku kwana ku tashi za ku gani. Za ku ce oh abun da ake magana kenan. Yanzu kun gane fassara amma a aikace ba ku san shi ba. Sai ran da ka riƙe wani abu za ka ga dole ka yi baƙin ciki da salulu. Waye salulu? Wanda duk in za a yi abin arziki zai sulale. In ka gan shi a cikin abu abun banza ne. Imma abinci ne za a ci ko kuɗi ne za a kashe to shi ba abu da ya dame shi, shi kawai a yi. La naf'a ka fi'ilihim, la naf'alu ka fi'ilihim. Mu ba za mu yi ba irin imanin masu imani. Qala ta'ala raddan alaihim. Ana annabi gatan dan gatan Allah in ji Bahaushe. Mu'minai ma yan gatan Allah ne. Eh. A yanzu misalin ba gani ba yanzu za mu yi karatu ana za a tattauna cikin nan. Sai an koma filin can. Go? Ko an gangara kofan shagunan can. A nan ake tattauna duk abin da ake tattaunawa.
Wasu sun tafi gida nan za a je a zauna a tattauna. Gangare ina ne nan za a je a zauna ana tattauna, amma a gaban annabi ai bare taunu ba. Ai ka nan wani sirri ne Allah ya ɗauko sai ya bankaɗa shi wa annabi Muhammadu. Ba ma shi ba, mu ma mun fa'idanta. Tunda menene ka zauna kana cin zance ka ji da abin da wane faɗa maka. Wane fa ga abin da ke cewa. Wane fa ga abin da ke cewa. Kuma in ka ga mai yi sai baka mamaki. Ba kuma abin da yafi ban mamaki yadda Allah yake bankaɗa su. Mutum da cewa wane ya zo ya same ni a shago. Ya ce min irin zuwa gona da nake yayi yawa, al'amura a hankali ake. Har shago ya zo ya same ni. Kuma kakka ga wanda ya je din. Kada ka zo ka ji wane ne. Shi kuma ya rasa inda zai sa wannan magana, sai zai ce ga abin da wane ya zo ya ce min. Ya ce min zuwa gona da nake yayi yawa, ya kamata kullum tashi in rufe in bar shagona, kullum rufe in bar shagona. Wani kuma ya ɗauka. Tun yana faɗi yana cewa an ce min ni wawa ne, kullum ina zuwa gona, an ce min ni wawa ne. Har yanzu ya yarda shi wawan ne, ya daina zuwa. Malam sai dai jifa jifa. Ya daina zuwa kwata kwata, ko da ana abu na a'a, sai dai alabashi in ya ga ana yi ya zo ya ɗan taɓa ƙwara ɗaya, ƙwara uku, ƙwara huɗu, ce to zan tafi kasuwa malam, ce Allah ya kiyaye. Inna hahuna jalisuna wa amiluna ila ma sha Allah. Shi ɗin nan ya sha ya zo ya same ni, wani ya same shi ya ce kai kenan ana ce masa wawa. Ya rufe rana guda ya bar shagonsa ya tafi gona, wannan abu halaka ne. To yanzu ya zai yi? Idan aka ce in wani abu za a same shi za a taimake shi? Cewa ba mai taimakon ka, ba mai ɗaukan kuɗin masallaci baka, ba yadda za a yi musai da masarar masallaci mu ɗauki kuɗin mu baka. Ba yadda za a yi baka da maka baka da masara mu ɗebo masarar masallaci mu ce gata. Me ka ci? Ba za a yi ba. To shi kenan shi ma ba za shi ba. Muna da su bila adadin. Wannan magana da nake ni a fili ne na san su. To la nafa'aluka fi'li. Qala ta'ala raddan alaihim ala innahum humus sufa'a. Su ne jahilan. Su ne suka jahilci makoman wannan magana, su zuki ne wawaye. Walakin la ya'lamuna. Amma da daman su tsakani da Allah ba su sani ba. Dalika ba su san makoman wannan ba. Ba su san maganganun da suke faɗi suna da nauyi ba. Ha ce maka jakin masallaci, shi na gode wa Allah. Da Allah bai sa ni ba jakin kasuwa. Da a ce maka har ga Allah ce ba gobe ki ce jakin kasuwa. A ce maka jakin masallaci. Shi Allahumma na'am. Man gode wa Allah da yi mu jakunan masallaci da bai yi mu jakunan kasuwa ba. An karanta ko? Yau hanna manta ma na ɗauka ya daidai ake yi. Wa idza laqul ladina amanu, kuma zaka gani idan suka sadu da muminai wanda su sun sallama, sun sallama a zukatansu, sun sallama da harasansu, sun ba da kai da gaɓaɓuwansu da rayuwarsu. Asalul kalima laƙuɗin nan laqiyu. Huzifatil damma. Laqiyu sai aka cire damma da take akan ya'un ɗin, sai dai wasu kila babu wasali. To kaga an bashi haka ba zai karanta ba. Laqiyu ko laqiyu laqiyu ba zai karantu ba. La yastithqali saboda yayi nauyi. Thumma ya'u sai aka cire ya'un ɗin da ke ciki. Sai ya koma ainihin laqiu. Kaga laqiu tunda an cire damman ya, an cire ya'un ɗin, an cire damman, an cire ya'un ɗin ma gaba ɗaya, damma ba ta da wurin zama. La iltiqa'i ha sakina ma'al wawi. Thumma dummatil qafu, sai aka ɗauki wacce damman da ta rasa mai gidanta wanda take kai, sai aka dawo da ita kan wawu, ainihin kan qafu. Shikenan lil munasaba sai ya zama laqu.
Za ka sarafu. Amma asalin inda muke mu, wa idza laqul ladina amanu. Su wa'annan munafukai suna tare da kowa. Ashabul wujuhi. Suna tare da wa'annan, suna tare da wa'annan. Idan suka zo suka sadu da mai, qalu amanna. Ka ai mu ma mun yi imani, ya za a yi wannan gara basa ta bar mutum, wallahi muna nan mu ma ana tafiya tare da mu. Wa idza khalau, in suka koma suka bar muminai, anhum wa raja'u ila shayatinihim, suka koma wurin shaytanunsu. Tunda shaydan dama suna ne liman tamarrada wa asa an ta'atillahi, insiyan aw jinniyan, wanda ya marrade ya kangare daga bin Allah, shi kenan shi ake ce masa shaidan. To idan suka koma wurin iyayen gidan nasu, asali wurin Yahudawa ko kuma wurin waɗanda suke zuga sun shayatini. Ash-shaytanu huwa man ya'rifu al-haqqa wa yatamarradu anhu. Wanda ya san gaskiya da shi ake komai sai ya fanɗare daga gaskiya. Haza yusamma shaitan. Wa huwa isharatun ila sinfir rabi'i. Wannan ishara ne zuwa ga kashi na huɗu. To dama an ce kashi huɗu ne go ainihin muminai zalla, kafirai zalla, sai munafukai. Wa humul yahudu, sai Yahudawa. Wa humul yahudu su ne asalin shubbihu bi shayatini. An kamanta su da shaytanu ainihin fit tamarudi, wurin kangarewa, wal inadi. Kamar yadda aka yi maganan an musu tafsiri ai mai kyau a cikin mai yake da suna tafsirin Fatiha na Ibn al-Qayyim, ko a cikin Madarijus Salikina. Iksiru ma ya taba, amma na Madarijun na ya fito a fili. Yau da yamma da safen nan ba kan shi muke ba, inda dinga fassara yahudu kaza kaza zalina da magdub magdub, ya ce duk wa'annan su ya kawo dai dogon magana a wurin wanda duka ɗalibai ne, ya dace ka je ka ɗauko waccan maganan da ke kansu ka Yahudawa, sai ka zo ka ɗauke ta a nan, tunda ba za a ce kana da shi ba, labudda ma kana da shi. Ka ɗauka ka duba wancan, ka duba wannan, don da haka ne za ka iya bambance da kirki da na banza. In ku ba kana duba irin waɗannan tarkuna ba, to malam baka san yayin da zaka ba addini baka sani ba. Da haka suke ta sassarƙawa, haka suke ta sassarƙawa. Alƙawarin da shaɗa ce sai ya tarwatsa addinin musulunci, illa ƴan tsirari. To amma Allah ya fi shi. In ka duba ya isa dole ne ma'anan mutum ya samu taimako daga shaiɗan ɗin na yafi ƙarfin mutum, sai ka samu taimako ta ɓangarori daban-daban. Shi yasa malamai ma suka yi ta littattafai, Talbisu Iblis, Igathatul Lahfan, wane ne wane ne. Wayannan mai shayatinihim, mai shayatin ku ya ba da hashiya. Yace wannan ai kamar yadda aka ce musu shaydanu ɗin nan, aka gani ila shayatinihim. Yace ash-shaytanu kaza kaza. Yace wa'annan shaytanu hum al-yahudu shubbihu bish-shayatin fi tamarrudi wal inadi. Kuma shi malam ya daɗa wa malam ƙarfafa kalma, ya ce ga ma aya. Kama qala Allah ta'ala wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura. Walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wama yaftarun. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. Shi shaidan kullum kafin in fassara ayan yana nan duk inda aka ga an haɗu za a tafi gaba da sai ya shiga tsakiya. Ya nemi damalmala harkan shaidan asali da shaidan insi. Ce kazalika, hakan nan lamarin yake, haka ake tuntuni tun lokacin Adamu har zuwa ƙarshe lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ajma'i. Kaman yadda muka sanya ainihin shayatin, wa kazalika ja'alna shayatina, haka muka sanya shaidanu li kulli nabiyyin, ga kowanne annabi.
Hasali akwai shaiɗan mai neman tannake annabi ko harɗe annabi ko wani iri. Harɗewa dai kullum ka abin da ke ce masa da kana tafiya a harɗe ka dole ka faɗi fim. To haka nan Allah ya sanya akwai shaiɗanu masu harɗe kowanne annabi, sai dai Allah ya kare shi. Na farkon su al'insi, kullum mutum ya fi sharri wanda yake zaune dare da kai. Duk abin da aka tafi a kan kaza shi ba zai ce ba zai yi ba, ba zai ce maka ka a yi ba, amma fa zai hana a yi. Saboda in wannan abun muddin zai kawo hanyar fita, ya ga abu karuwa ake, karuwa ake, to shi sai ya nemi ya harɗe ka. Shi isa wato annabi ya ba mu formula, kuma ya kamata in annabi ya faɗi magana kawai ka ci gaba da aiki da ita. Ya ma waje ba ka san ma'anan ba ka san ma'anan ba, kada ka nemi kana wajibi ne ko mustahabi ne ko sunna ne, ai dai annabi ya faɗi ko ki abu. In ma baka gane alherin ba zai bayyana maka. Shine mutum ya ci gaba da neman tsari gasiku da sahiru nafasat da hasidu. Kana da shi ba ka da shi, ka san shi ba ka san shi ba, ci gaba da yi kawai. Kuma ka wanke zuciyarka, tabbas wani abu zai same ka ba, sai dai su yi ta baƙin ciki wa'annan. A ran da ko duk ka bar neman tsari ga Allah ya bakka da su, za su harɗe ka. Hasidu ba zai harɗe ka, gasiku zai harɗe ka, nafasatu zai harɗe ka. Saboda likulli nabiyyi aduwwan shayatinal insi. Ki duba, yanzu dama haka duniya take, haka take. Wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'd, sashi na taimakawa sashi, na turawa magana zuwa ga sashi. Zukhrufal qawli, maganganun banza, irin maganganu na harɗarwa. Zukhrufal qawli gururan, saboda asalin don ɓatawa, don rikitarwa. Walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu. Tunda ai kaga ja'alna aka ce, da Ubangijinka ya ga dama da ba sai ba, sai a bar maka karantarwa kai ci gaba da tafiya, ya ci gaba da tafiya. Amma haka Allah ya tsara abin, saboda ka samu lada da yawa dole kai bakin ciki, ka ɗora mutane akai, wani ya zo ya wargaza, kila ma bai taka kara ya karya ba. To shi ke Allah taimake ka, sai baka nutsuwa, sai baka nutsuwa. Zukhrufal walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu. Fadharhum, ka ƙyale su kawai, gyara aikinka, wa ma yaftaruna, da ƙaryar da suke yanka maka, ka bassu. Wannan akwai kwantar da hankali ga mai da'i. Kada ka damu mai neman harɗe ka, yaro ko babba, ɗalibinka ko wani daga wani wuri. Wali tasga ilaihi af'idatul ladhina la yu'minun. Ainihin wali tasga af'idatun ladhina la yu'minun, don zukatan marasa imani su karkata zuwa gare shi. La yu'minu bil akhirati, saboda shi dama bai yarda da lahira ba, yana tafiya yuqaddimu rijlan wa yu'akhiru ukhra, kawai sai ga harɗewa ta zo. Shi kada ce gaskiya ne, shi dama ya sani, dan haka hi isa bai shiga ba. Lali tasga afidatul ladina la yu'minuna bil akhirati wal yardawhu, don su yadda da wannan abun ɗin, sai yadda da abin da shi munafikin can ya kawo. Wal yaqtarifu, don su ci gaba da aikata ma hum muqtarifuna, abin da suke aikatawa. Wannan kaga tafsirin can ila shayatinihim. Na'am. Magana ta fenti, ma'anan ba ana ƙawata magana ba ta ɓatarwa. In suka tashi yin ƙarya za su ƙawata ta. Zukhruf. Ina ga kamace ma ba a san ma Zukhruf ba sai wannan zamani. Ka duba wa'ina yaren kalmomin wasu masoniya da suka tashi sai suka ce ƙungiyar su ƙa'idar ta ƴan uwantaka.
Alaysa bi hadha muzakhraf? Kaga da kai da kanka sai su tsaya yana mace yan uwantaka. Ƙungiyar mutakinta yan uwantaka. Sai ka ce gaskiya ne. Ai an ce innamal mu'minuna ikhwa. Su kuma ba naku mu'minan suke nufi ba. Yan uwantaka daga Annabi Adamu zuwa yau. Da mai bautan gunki, da mai bautan rana, da mai bautan Yesu, da mai bautan Yahudu, da mai bautan kada, da wanda ya ce shi ma ba zai yi bauta ba, shi haka zai zauna, da wanda ya ce akwai Allah, da wanda ya ce babu Allah, duka yan uwan juna ake. Kada a zauna ana faɗa da juna. Yau laifi ku yi faɗa da juna, in kana addini kai, idan ba ka yi ka bari, amma kai ɗan uwa ne. Ka ji inda suka kai yan uwantaka. Amma ko duk inda aka ce yanzu mu ɗauka mu duba muna ƴan uwanmu haka, shikenan sai ka ce gaskiya ne. Nan kuwa ka ce dama an ce innamal mu'minuna ikhwatu, su ba abin da suke nufi ba kenan. Hadha kalima muzakhrafa. To akwai irin wa'annan kalmomin, wannan masanu'iya ce ta wannan zamanin, ko kuma ba za a ce ta wannan, ta daɗe, tunda menene masoniya tun kafin musulunci zo ake da ita. To sai dai lokacin da aka fafe ta, aka sassaƙo ta, aka wurga ta da sunan ƙungiya ta duniya ana juya ta. Haza muzakkara ba za ka fi gane wannan dauri. Wancan su ana zaune da su haka suke juya ta. Duk munafiki in yi magana za ka saurare shi. Wa in ya qulu tasma'a li qawlihim. Har mumini ya zauna ya sassaƙa magana ga ladabi ga biyayya, nan ko yana neman bayan ka ne da wannan magana na shi. In ya qulu tasma'a li qawlihi. Za ka ji ƙarshen tauni ina yin magana ka kushe shi, ka ce ma yi shiru kawai. Amma wannan munafikin ka ɗauka shi kuma halaka kai zuyi. Sai dai roƙon Allah kawai. Hey, harka tsakaninka da munafiki sai dai ka ci gaba da roƙon Allah, da mai hasada sai dai ka ci gaba da roƙon Allah. Iyakaci dai ina maimaita maka, ka ƙyale shi har kana zaune lami lafiya, bai iya fasa abin da ke hannunka ba, ba zai iya ba, zai ta baƙin ciki ne. Dan kana wal yaqtarifu ma hum muqtarifu. Na ma koma ciki ko? Aini shubbihu bi shayatini fi tamarrudi wal inadi wa humul muzhiruna li kufrihim. Ko? Mithlu su ne masu bayyana su Yahudawan kenan. Su munafukai kasan suna la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, muzazzabuna ashabul wujuhi ɗin nan. Saboda kana suna bayyanawa ga kafircin su su wa'ancan Yahudawa. Mithlu Ka'ab ibn al-Ashrafi wa idafatuhu, jingina munafukai ko a'a jingina wa'annan Yahudawa suna zuwa ga munafukai, ka ce shayatinihim ko ilaihim li musharakati fil kufri. Don haka nasu ne sun yi musharaka wajen kafirci, in ba don haka ba kabila su ma ba ɗaya ne ba. Qalu, sai su ce musu, ai masu wannan magana almunafiquna, inna ma'akum, ai muna tare da ku, da kuka fito fili kuna yaƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, muna tare da ku wurin yaƙansa, muna tare da ku, kakku damu, kullum muna can, ba da gaske muke ba. Kaga nan sai a nan wata kwana ta munafukai ta bayyana. Munafuki zai zauna tare da kai amma baya tare da kai. Shi yasa duk wanda ke da ina da wannan ɗabi'a zai ma magana baya tare da kai, ko za ka yi mutum magana baka tare da kai, tabbas ka sa rigar munafukai, ka samu siffa daga cikin siffofin munafukai. In ma ka nemi yadda za ka tuba, wa in ma kuma ka zauna haka har lahira, ka je lahira a haka. Inna ma'akum, qalu inna ma'akum fi adamil imani bi Muhammadin, wajen rashin imani da Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wa bima ja'a bihi min addini, da abun da ya zo da shi na addini. Akwai nahawu ko hashiya. Qala Allah ta'ala alladhina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwidh alaykum wa namna'akum min al mu'minin fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamati Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Ce iko Allah. Wato munafiki sai Allah ya sa. Dole kawai. In an je an dawo sai dai ka ce masa Allah ya isa, ya Allah kai hukunci tsakanina da wani. Sai dai haka. Sai dai ka ce ya Allah kai hukunci tsakanina da wani. Amma lamarinsa ya wuce duk inda yake wucewa. Allazina yatarabbasuna bikum, ainihin waɗanda suke jiran sharri ya faɗa maku. Yatarabbasuna bikum addawa'iru ne. Kullun jira suke su ji hatsari ya same. Kullum an ga an ɗauki mota an fita gona, fata ake imma a kame mota wa imma a kame na cikin motan. In ta dawo ce to ai ba wai yau kaɗai ne ba, abu da kullum ana nan ana kallon su, kullum ana nan ana abin nan ɗinsu. Ya tarabbasu na bikum ad-dawa'i, suna jiran su ji labarin wata masifa ta same ku su yi murna, kaga su ba sa ciki. Fa in kana lakum fatahun, idan kun yi nasara min Allah, daga Allah Tabaraka wa ta'ala, qalu alam nakum ma'akum, ba muna tare da ku ba, ai duk tare ake, mu ma sai a ba mu ladan ganin ido. Ba ka ganin su sai da wurin rabon abinci, sai dai in zakka ce ta zo, to fa nan zaka gan su. Wa in kana lil kafirina nasibun, idan kafirai ke da nasara, su suka yi nasara, qalu alam nastahwiz alaikum, ba muna kare ku ba, wa namna'akum, muna ba ku tsaro, min almu'minina, daga mu'minai. Idan ana son a ji muku muke damalmala magana, wanda duk ita so daga cikin musulmai zai muku magana, mu ne muke harɗe shi, mu hana ya sami ku. Kun ga muna tare da ku, to ku yi mana mu ma wani abu, mu ma masu aiki ne tare da ku. Fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamati, Allah zai yi hukunci tsakaninku, bainakum, tsakaninku da munafukan na ranar alkiyama. Kaga tsakanin muminai da munafukai sai dai Allah ya saka wai. Tunda me wannan magana baka da abin da zaka kama kai hukunci akai, babu. Akwai wanda zai kai hukunci, shi ma kai haƙuri ka bar su. To ballatana irin wannan babu makama. Duk inda ka kama zai tsinke, duk inda ka kama sai ya sutale. Don haka tsakanin mutum da munafukai sai dai Allah ya isa, sai dai ka kai munafuki ga wurin Allah. Ya Allah, kai hukunci tsakanina da wani. Allah ka isa min tsakanina da wani, domin duk abin da ɗauko wani na harɗe shi, ya harɗe ya koma gefe, ya yi yadda za a harɗe a faɗi ya koma gefe. To ya Allah ka yi hukunci a tsakanina da shi, kai min hukunci. Saboda kana ya kuma bainakum yawmal qiyamati, kada ku nemi za ku rama a duniya. Idan kuka tashi ma za ku rama duniya, ɓata kanku lokaci za su. Shi bai da manufa, bai da abin da yake so ya kafa. Shi kawai dai ya zo ya damalmala ya ɓata a huta, ya harɗar, ya rikitar, shi dai ga wannan abu bai je wani wuri ba, shine kawai target ɗinsa. In ya harɗar kawai koma gefe dariya. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila, walan yaj'al Allahu sabilan, Allah ba zai ba da dama ba ga kafiri akan mu'minai. Allah bai ba arna dama akan mu'minai su je musu. In kaga Allah ya ba da dama akan mu'minai, mu'minan ne suka ba Allah. Lokacin da mu'minai suka ba Allah, sai kaga Allah ya sallado kafiran akan su. Dama can kariyar mu'minai, katangan mu'minai Allah ne. Sai suka bashi, sai a zama ɗaya. Muddin za a ce mu zuba wayo ne zalla su zuba wayo, ba za mu ci nasara akan su ba. Fa Allah ne ke taimakon mu akan su. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam. Fa mahama btagaina al izza bighairi ma a'azzana Allah yudhilluna Allah aw adallana Allah. Mu mutane ne muna nasara ne ta hanyar bin Allah. Duk inda aka koma dubaru, to sai kaga kaskanci ake samu, faɗuwa ake samu. Ballantana ka ce za ka nemi fasaha daga gare su ka kada su da ita.
Ka bar Allah, haza mustahil. Insha Allah ka ganar da mu, ka riƙar da mu, mu san cewar ga inda wannan matsala take, mu san su wane ne maƙiyanmu, kuma mu cire irin wannan nunkufurci da ke cikin zukatanmu.
Waɗannan idan mutum ya gane su, zai ƙaurace musu ne ko?
Ta ina za ka ƙaurace musu? Sun fi ku yawa. 2 bisa 3 mutane munafukai ne. In an ce yanzu da za a ce Allah ka raba mu da munafukai gaba ɗaya, to rayuwar mu ma ba ta yi ba. Da su ne wannan rayuwa ake samun katangar rayuwa. Ba ga sabbai da dama ba wani ce ya Allah ka halaka munafukan na ce a'a, ka bar wannan du'a'i, 2 bisa 3 mutane munafukai ne. Wance ce ya samu sahabi sama da 30 ya gansu, wa'innan sun zauna tare da annabi, amma ba wani daga cikin sabon nan face yana tsoron kada ya zamo yana daga cikin munafukai. Mutum ya yanke baya cikin su ma wani abu ne kawai, sai dai ka koma baya ka kalli ayyukanka. Kowa i duba ayyukansa. Idan kana zaton wayannan munafukai wani wuri suke, ba ma kai ma shi ne. Dole a karanta siffofin munafukai, mutum ga baya ciki. Zan ce shugaban halitta, halifan manzon Allah Umar dan Khattab, wanda annabi ya ba da labari bai haɗa kwararo da shaiɗan. Kwararo dai, kai ka san me kwararo. Idan Umar ya shigo kwararo, shaiɗan ya shigo kwararo, to shaiɗan zai koma. Ba su haɗa wuri da shi ba. Amma shi ke tambayan, dan Allah cikin sunayen munafukan da aka faɗi, annabi ya faɗe ni? Sai ce eh, annabi bai faɗe ka ba, amma daga yau ba zan sake fitar da wani mutum ba. Sirri ne, ko ya mutu zan ci gaba tsare wannan sirri. Wala Iliya, ya mutum zai. Yanzu kawai mutum tsakaninsa da mai bai zama munafukin nan ba. Ya zama bai zama munafukin nan ba. Hala bashi zaka iya da ta'rifannahum bil wanda kullun ne ma suke su harɗe ka. Su dai su harɗe alheri, su dai su harɗe alheri. Ba ita kaɗai ne siffar tasu ba, akwai siffofin da yawa. To haka. Dakalan Allah ta'ala ba zai ba da dama ga kafirai akan muminai ba. Allah yana kare su, yana mayar da makircin su. Innal munafiqina, lalle munafikai, yakhadi'una Allah, suna yaudaran Allah. In ba yaudaran Allah ba, ka duba a samu manzo Allah ainihin nashhadu innaka la rasulullah, idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Annabi fatakuna mu wallahi mun yadda kai manzon Allah ne, wallahi tallahi manzon Allah kake ya rasulullahi. Annabi ce, Allah ta'ala ce ƙarya suke. Kakka yadda da wannan maganan, ƙarya suke, su ne asalin maƙiyanka. Eh, wanda yanzu ina koɗa ka, yana kumbura ka, ina menene, mugun ne shi ke neman kifar da kai. A yanzu ma yana so ne ya ji wasu abu daga gare ka, ya ji daɗin yadda zai harbe ka. A tafi kawai a duhu. Kana ka yi yaƙini kana da taimako daga Allah. Suna zambatan Allah. Wa huwa khadi'un, shi kuma ya bassa yana kallon su, domin yana maida musu da makircin su. Ba abu a duniya mai daɗi mutum na maka mugunta ya zama ka sani, shi bai san ka sani ba. Ka ji wannan magana igala. Mutum ne yana maka mugunta, kai ka san mugunta ike maka, amma shi bai san ka sani ba. Eh? Ban ji ba? A'a. Abu in billo am. Eh? Eh? Kwanda baka dan kwanda bai sani ba bello am. Hai ba haushi ake so ji ba. Yana hannunka. Ha ba bello, he biya na an. Laru boɗɗum. Sabon sai da yare. Ina bello.
Ai ya zan bai sani ba kai ya zo ya shuka ya shuka kana kallonsa sai ka haƙe. Ya haɗa ya haɗa ya haɗa ya zan ina kallo ka faɗa a cikin nan ku ka haƙe ka zubar.
Bayan sun ba a zai canza wata hanya.
To ga dai min hanya. Amma ita bin hanyar shi. Ya zo zungu zungu ya shigo ya shigo ya gama ya gama ce ya zo ya same ka Allah ya gafarta mana ko kuma ya Alhaji kaza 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 ka ci. Sai kai maka yi dariya ka maida masa ka yi murmushi. Ya ce ai mai ce kai maka ce masa kana burge ni a matsayinka na mugu har yanzu baka tuba ba. Haman ya sani Bello ai ya daina bin wannan hanyar kenan. Hanyarsa kenan inda yake bi kai kuma ka sani. Sai ka bar shi kawai. Ran da in kana bukatan harɗe shi sai ka harɗe shi a ruwan sanyi. Da ma ka harɗe shi. Ka bar shi sai ya yi mutuwa tsaye. Yadda annabi yi wa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Ai bar shi yayi. Har Allah ya kawo masa mai harɗe masa shi a cikin gidansa. Kaga ba da mai maka illa duk abin da aka ce daga wajensa ya bullo zaka yi, ko abinci aka ce daga wajensa ya zo zaka yi taka tsantsan da gare shi. Kai ka san ran da ko wani wuri za a je ka gan shi a cikin jama'a to ka san zo ka za ka ɗauke za ka yi taka tsantsan. Na ai bai sani ba yafi kaga duk wani mugun abu da zai shigo dandanan za ka iya karya shi, sannan ka karya shi ka ɗan rage masa kaɗan. Ta inda in ya zo ya ɗan karce ka ya ga jini ya ce ya kusa, sai ka shanye wannan jinin. Ko ta kai ya karce ka ga ɗan jini jini haka sai ka duba bai ma illa ba. Ba ka sa abin da ya ɓoye ba, sai dai in ka gama gano iyakacinsa kenan. Iyakacinsa kenan. Kai ma irin wannan ya kamata ka bar shi. Shi ina nan kullum ya zo ya buge cikinka ya ji me kake ciki. Ai kuwa zai buga zai ji abin da ke ciki. Ka tattara fudulu ka miƙa masa. Yana murna ya samo sirri. Nan gaba wani sirri da ya samu, ya samu shirme ne. Yukhadi'una Allah, kaga Allah na mayar musu abun nan ya bassu ya bassu har zuwa dai ƙarshen ayoyi. Shine aka ce can zan ba mu zo ba ja'a bihi biddini nan na tsaya ai ban juya takarda ba. Innama nahnu mustahzi'un. Ai mu muna ma cewar an ce musu inna in qalu inna ma'akum innama nahnu muna mustahzi'una, muna musu shigo shigo ba zurfi ne. Muna masu dariya ne da abin da ake ciki. Ai kai manzon Allah ne, ai kai bawan Allah ne, ai kai irinka a wannan zamanin ba irinka. Kai wata halitta ce daga Allah. Sai ka ji shi kawai. Bihim bi izharil imani, da bayyana imanin da suke yi. Aya ta 15, Allahu yastahzi'u bihim. Ai Allah na mayar musu da irin isgilancin nasu. Ai Allahu yastahzi'u bil munafiqina. Kaga babu mai daɗi suna can Allah na rama ma. Ba ka ga wani da izo a gaban annabi wannan hissi ne ma. Yazo ina zagin wani mutum yana ɓata shi yana masa tone-tone. Annabi na kallo. Kai mutumin nan abin ya ishe shi, shi ma ce kai kai ma ai kaza ya ɓaɓɓako ya yaɓa masa annabi ya tashi fita. Ya ce ya manzon Allah mutumin nan ya zage ni ya ɓata ni ya yi menene baka ce komai ba na rama sau ɗaya kuma kai za ka yi fushi ka ji haushi na. Ya ce to ai da mala'ika ne ke rama maka. Yana maka mala'ika na rama ma, yana maka mala'ika na rama ma, duk inda ya taso zai harɗe ka sai Allah ya harɗe shi. Mala'ikan ya harɗe shi, Allah ya turo ma mala'ika musamman mai baka tsaro akan shi. Shi kenan ka je ka rama, kana ramawa ɗin nan sai mala'ika tashi tafi. Ya Bello, ai ka bari mala'ika na rama tun da dai bai kai ya same ka ba. Saboda kana ramawa shi kenan daga nan mala'ika na tafi. Yastahzi'u bil saboda kana aini Allah na mayar musu Allahu yastahzi'u bil munafiqina. Tunda munafikin nan bai fito fili zai yaƙe ka ba da kwana kwana yake zaune. Wa yujazihim bistihza'ihim, yana saka musu da isgilancin da suke.
Wannan akwai na hashiya tambihun. Nan wani faɗakarwa a nan. Innahu la yasihu an tukhbara anillahi bi annahu mustahzi'u. Bai halatta ka ba da labarin Allah ka ce Allah na yin istihza'i. Alal itlaqi. Kai shiru ka ce Allah almustahzi'u. Bai halatta. Bai halatta. Li'anna al-istihza'i naw'ani. Saboda shi istihza'i nau'i biyu ne. Akwai qabihun wa huwa isalu dhalika liman la yastahiquhu. Mutum yayi istihza'i ga wanda bai cancanci a masa istihza'i ba, wannan haramun ne. Fa huwa yu'addu naqasan. Akwai hasanun, istihza'i mai kyau. Wa huwa isaluhu ila man yastahiquhu. Jingina shi ga wanda ya cancance shi. To Allah ka san nabiyin yakan yi. Yana jingina abin ga wanda ya dace da shi. Ainihin man yastahiquhu uqubatan lahu. Fastihza'ullahi, ainihin istihza'i na Allah mai bil munafiqina da aka ce yayi, ai alal haqiqa. Munafikan nan sun cutar da mu'minai. Allah sai ya riskar musu da cutuwa irin cutun da suke cutar da mu'minai. Idh istihza'uhu subhanahu bihim, mayar musu da istihza'i la yu'addu naqasan. Bal huwa min al-kamali. Wannan unzur i'lamul muwaqqi'ina libn al-qayyim rahimahullahu ta'ala. Mu koma can.
Waɗanda suke istihza'i sun yi zalunci, shi kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da wannan zalunci.
Yi musu uquba haka yake mai da wannan zalunci a kansu. Sun cutar da muminai sai Allah ya mayar su ne haƙiƙanin cutattu, su ne riska musu da cutuwa, tunda ya riska musu da na ƙasa. Nunki ya haramta musu abin da suke nema. Su kuwa incan waɗanda aka cutar sai Allah ya buɗa musu suka ci gaba da samun abin da suke nema. To haka. Waya mudduhum ko a'a na gama shi na ƙasa eh. Waya mudduhum ainihin gashi Allah na jinkirta masu. Allah ya jinkirta masu. Su je kasuwa su samo kuɗi, su je gona su samo amfanin gona, su zo su ci gaba da yau za su ci nasara, gobe za su ci nasara, ba za su ci nasara. Suna nan a inda suke, ba su taɓa hana ruwa gudu ba. Ruwa na ta kwarara shi. Su kuma ba sa ciki. Kullum su ke asara. Wa yamudduhum, Allah kan jinkirta masu, yumhiluhum fi dughyanihim, a cikin barnan nan tasu da suke ta yi, tawajjawuzihimul hadda bil kufur. Ya'mahuna, suna ta ɗima ba a san su ba, suna ga ba a san su ba. Eh, suna ta fagomniya. Yataraddaduna tahayyura, suna kai komo don rudewa. Hal ai jumlatu ya'mahuna ɗin nan hali ne fi mahalli nasabin alal hali. Ula'ika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Wancanan ka munafukai kenan. Alladhina ishtaraw ainihin dalala, su suka sayo bata da shiriya. Shiriyarsu suka bayar suka sai bata. Ga imaninsu suka bar imani suka zama tsaka-tsaki, su ba arna ba su ba muminai ba, wanda sun fi arnan ta'adi. Saboda kaga sun sai bata da imaninsu. Istabdaluha bihi fama rabihat tijaratuhum. Kai kasuwancin su bai yi albarka ba. Asara suka dinga yi. Ma rabihu fiha bal khasiru limasirihim ila an-naril mu'abbadati alaihim. Tunda wuta za su je ta abada a kansu. Wa ma kanu ainihin mutadina, ba su zamo shiryayyu ba fi ma fa'alu. Wannan ainihin akwai naharu ko akwai hashiya. Kama qala ta'ala, wannan aya ta 16, kamar yadda Allah ne ya faɗi a wata suran, qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Ala dhalika huwal khusranul mubin. Qul, ka gaya masu ya Rasulullah, su wa'innan masu istihza'i, innal khasirina, asararru taɓaɓɓu, alladhina khasiru anfusahum, wanda suka yi asarar rayuwarsu. Wannan yana fa ya asarata fa ya hasaratahum Wa ya tula bukaihim. Don menene? Ada'u hayatan fi ghairi da'atillahi. Ya ma ne matsalar yake? Shine dai ada'u hayatan go a ahlari. Kafin nan. Alladhina da'at a'maruhum. Can kafin nan. Wala yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisuna. Yawwa, barakallahu fika. Wala yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisuna. Wa'annan munafikai su ne muflisuna. Sune muflisuna, mutum ba zai dakata wa'annan muflisuna ba. Alladhina da'at a'maruhum fi ghairi ta'atillahi. Suka gama rayuwarsu a tsuguni tashi. Hai, aiki sai ahlar ya tattaro abubuwa. Saboda haka nan wa'annan muflisuna sun ɓata rayuwarsu fi gairi ta'atillahi. Munafunci na su tsuguna nan, su haɗa wannan, su harɗe wancan, su yi wane ne, ba hanyar bin Allah ba. Shi ne aka ce fa ya hasaratahu. Kai kakka zamo cikin su, kada ka bi su. In ma kana cikin su ka gansu ka gane su daga baya, lalle ka yanke daga gare su. Wa'annan asararu. Saboda haka nan ko qul innal khasirina, wa'annan asa taɓaɓɓu, alladhina khasiru anfusahum, suka yi asarar rayuwarsu, wa ahlihim, sun yi asaran iyalansu yawmal qiyamati. Tunda an raba. Ala zalika huwa al-khusranul mubin. Wannan ita ce taɓewa, bayyanannen taɓewa. Lahum min fawqihim dhulalun, suna da wata lema a kansu ta wuta. In wuta zulal shine mayafinsu. Minan nari wa min tahtihim dhulalu, ƙasan su ma wata lema ce ta wuta, shimfiɗa wuta suke da mayafin wuta, katifar wuta, kuma dole su kwana a kai. Wa min tahtihim dhulal dhalika yukhawwifu Allahu bihi ibadahu. Wannan magana Allah na gargaɗin bayinsa da wannan. Munafukan nan dole ka san yadda za ka rabu da su, ki san yadda za ka yi ki rabu da su. In kuma ba mai abin nan ba, to zama ya haɗa ku sai ka san yadda za ka zauna da su. Amma suna nan da yawan gaske. Ala zalika huwa al-khusranul mubin. Wannan ita ce asara, bayyanannen asara. Lahum min fawqihim dhulalun minan nari, sama su lema ce ta wuta, na dawo baya ku. Wa min tahtihim dhulal dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu. Ya ibadi fattaqun. Bayi, inji Allah ce, ya bayina ku fa kiyaye ni. Wa qala Allah ta'ala fa idza nufikha fi sur, yayin da aka hura ƙaho, fala ansaba bainahum, ba nasaba tsakani. Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Miji ba zai fidda matarsa ba, balle mata ta fidda miji. Ɗa bai kare babansa, baba bai kare ɗa. Ba magana ni jikan wane ne a lokacin. Ba maganan mace ta ce ni ɗan wane ne. Ba maganan ta ce ni matan wane ne. Ƙarewa ummuna Ummul mu'minina tana cewa aina kukan tuna da matanku kuwa? Yace ina banda wuri uku. Fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna, ba sa ko neman juna ina wane. Faman thaqulat mawazinuhu, wanda mizanin sa ya nauyi na kyawawan ayyuka, fa ulaika humul muflihun, wa'annan su ne masu rabauta. Wa man khaffat mawazinuhu, wanda mizanin sa na ayyuka masu kyau yayi rashin nauyi, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wa'annan su ne wa'inda suka asara rayuwarsu, fi jahannama khalidun, can jahannama za su dawwama. A'adana Allah wa ajarana. Na'am.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا.
Baka kunna ba.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت. والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم. إن الله على كل شيء قدير.
Aya ta 17. Nam.
Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Eh. Eh. Eh.
To kenan su munafikai a ranar tashin kiyama ana auna musu aikinsu.
Eh, ana auna musu kenan. Tunda za a auna, akwai wa'incan da aka ce ba a auna musu ayyukansu. Kaga da nan duk da ayan ta zo a munasaba ne a haka. Akwai wanda za a auna musu ayyukansu, zai yiwu akwai wanda munafuncinsu ya fi ƙarfin a auna musu. Saboda domin gobe kiyaman mutane yadda suke da yawa haka hukuncinsu yake mutanawwi, mutabayi. Ba gani ba sai ga a filin alkiyama an ce nan ba a magana. Can za ka ji ana zargin juna, ana dukan juna. Nan za ka ji an yi kaza, nan za ka ji duk babu tukka da warwara. Iyakaci a wani halin sai ka ga an shiga kaza, a wani yanayin an shiga wuri kaza. Wasu mutanen sun shiga kaza, wasu mutanen nasu bai kai abin da ba sun shiga. Yi sa harkan alkiyama yake da girma. Masaluhum, kwatankwacinsu, ma'ana sifatuhum fi nifaqihim, kamathalil ladhi istawqada ainihin naran, kaman kwatankwacin mutumin da ya kunna wuta ne a daji ko da daddare ko a tafiya ya kunna wuta ainihin fi zulma. Falamma adaa'at, da wutan nan ta haska, anarat ma haulahu, ta haska masa abin da ke cikin gefensa, fa absara, ya ga gefe gefen dan nasa babu komai a wurin, ba mugayen dabbobin da yake jin tsoro, babu wani haɗari a ciki. Fa absara, ya gani, wastadafa, ya ji ɗimi da wutan, wa amina mimma ya khafu, dhahaba Allahu bi nurihi. Sai Allah ya tafi da hasken. Don da sun karɓi musulunci, suna jin daɗin musulunci, sun shiga cikin aminci, ba za a yaƙe su ba, ba a karɓan dukiyarsu, ba a yin komai, kawai sai suka ridda ɓoye. Daga nan haske ya muce. Atafa'ahu. Ai ice nurihim, an-nurul maqsudu bil iqadi, ainihin da ake nufi da kunna wancan, fa baqaw fi dhulmati. Suka zauna cikin duhu. Kaga cikin kafirci suna ta bandan bandan ɗinsu. Wa khawfin, suna cikin tsoro, wa bardi. Wa lam yaqul bi dawihim dhahaba Allahu bi dawihim, bal qala dhahaba Allahu bi nurihim. Kai la yuzanna ibqa ma yusamma nuran. Tunda daw'u ya tafi, kaga babu sauran wani nuru ba. Idh daw'u ablagu minan nuri. Daw'u ya fi nur ainihin mubalaga. Fa innal garada, manufa, izhabu nuri anhum bil kulliyya, gabaki ɗaya sun sutale daga cikin musulunci. Wa jama'a damir, ainihin mura'atun li ma'ana allazi. Ai da ta ce ka masalin lazi ne ko? Wannan allazi ma'anarsa na iya ɗaukan jam'i, tunda ainihin zahaba Allahu bi nurihim, kuma da can allazi istawqada naran. To wannan an zo an bashi wannan jam'in wakilin suna ne saboda la'akari da ma'anan allazi, da lafazinta aka ɗauka sai dai a ce nurihi. Wa tarakahum yabassu fi dhulumati la yubsiruna. Tunda wanda ke kafiri aina cikin duhu. Ma haulahu, abin da ke gefensa baya kan hanya. Mutahayyirina an tariqil Khaifina, suna ruɗe, sun bar hanya kuma suna cikin tsoro. Fakadhalika, haka abun yake, ha'ula'i amanu bi izhari kalimatil imani. Sun yi imani da bayyana kalman imani, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi, da abunda wannan kalmomi suke nema. Fa idza matu ja'ahumul khawf. In suka mutu tsoro zai zo musu, wal azab, tunda sun warware kalman musuluncin a duniya. Aya ta 18, hum summun. Mutanen nan sun kurumci anil haqqi. Kwata-kwata ba sa je, sukan ji magana amma ba gaskiya suke sauraro ba, kullum kuskure suke nema. Fala yasma'unahu sama'a qabulin, ba su sauraron wannan gaskiyan irin saurare na karɓa. Bukumun, sun bebance, ba su iya tsorar da alheri, sai dai su tsorar da sharri. Annabi na ce Allah ka tsara yin daga mugun aboki. In ya ga alheri da nai duka sai ya rufe, ran da ya ga kuskure na sai ya baza. Khursun, sun kurumce anil khairi wal haqqu was sawabu, da gaskiya sun kurumce da abun da yake daidai, wa kullu qalin mutabiqin lil waqi. Duk wani magana da ta dace ba za su yi shi ba. Ai shine idza haddasa khadaba ba idza atmina khana. Haka nan dai ainihin abin ne, wa idza khasama fajara. Tunda su kawai suna so ne kawai lalle ne a ci gaba da abin da suka sa a gaba shine za a yi. Fala yaqulunahu, ba su faɗin gaskiya. Umuyun, can gaba abu na uku, sun makance an tariqil huda, daga hanyar shiriya, fala yarawnahu fahum la yarji'un. Wayanda suka kai irin wannan martaba ba sa tuba, ba sa tuba, sun tafi kenan, sai dai wani gyaran Allah. A anid dalali wala yatubuna min nifaqihim. Munafuncin ya zama jiki, zai haɗa munafuncin in an gan shi dinga kuka ce a yi haƙuri tsakani da Allah, bai yi daidai ba, a yi haƙuri, bai hana masa gobe ƙara. Fahum la yarji'una ila al-islami. Tasha takwas aya, au mathaluhum ka sayyibin, kamar wanda suke cikin ruwa ne, ruwan sama, ai ka ashabi matsarin, kamar wanda ruwa ya same su ne. Wa asluhu saywibin ko saywibin, asalin sayyibin din shi ma dai ijtama'atil waw wal ya. To kuma a ka'ida ba sa haɗuwa, ba sa ba haɗa waw da ya. Idan waw da ya suka haɗu, dole za a narkar da wawun ɗin ya ta koma ya'u. Wa sabaqat ihdahuma bis sukuni fa qulibatil wawu ya'an thumma udgimata sayyibin aw ka sayyibin min saba yasubu, ay yanzilu min as-sama'i. Nan as-sama'i ma'ana as-sahabu, daga girgije, li'annahu fi as-sama'i. Fihi, a cikin wannan ruwan da ya same su, as-sayyib kenan. Wakila as-sahabu zulumatu, ga duhu, mutakathifatun, kan duhu, wa ra'adun, ga tsawa, sa'iqa, wa barqun, ga walqiya, naru takhruju min as-sahabi, wuta mai fitowa daga gizagizai, ainihin inda hatikakihi, inda sashi ya goge sashi, ainihin ba'dahu bi ba'd. Wa takhruju ma'a dhalika sa'iqa, daga inda girgijen ya gogi girgije nan zaka ji rugugi ya tashi. Yaj'aluna ay ashabu sayyibi inna asabi'ahum, sai su sa yatsunsu a kunnuwansu, ai anamilahum, yatsa gaba ɗaya ba zai shiga ba, ma'ana ɗeshin yatsunsu, anmula a fi azanihim min ajali sawa'iqi, saboda wannan tsawon sa'iqa. Wa hiya saiha ash-shadida, shine rugugi mai tsanani, li Allah yasma'uha, don kada su je, hazar al-maut, gudun kada abun mutuwa ya zo daga cikin wannan wutan da take kullowa. Ku duba ran da aka yi tsawa a nan. Tsawon nan ba za mu wanda suke mai ba su taɓa ma kai har na waje. Aka wa gari haƙin yaran na masu wannan to kai minti 5 da ka san ba kuwa nan.
Ta tamfatsa aka yi abun nan wurin waje kuwa, yan waje kuwa suka ce wuta suka ga ta lulluɓe masallacin gaba ɗaya. Su kusan sun fi mu tsoro ma. Aka yi ciro wasu yan saƙon, sannan can in yara suka fara ci wuya. Kaga gobe kiyama ka dinga za a samu irin wannan tsawoki nunki nunki. Kai, akwai wa'azuzzuka wanda ana cewa gobe kiyama akwai tsawa, akwai wane ne, akwai wane ne. Kai, mun ga rugugi. Saboda ka haka hazar al-maut yani khawfu sama'iha, tsoron jinta. Nan ya ba da abin nan hashiya, ya ce kama fi qaulihi, wannan magana ta yi daidai da maganan Allah, yahdharul munafiqina wa yahdharul munafiquna an tunazzala alaihim sura. A kullum munafukai suna jin tsoron a saukar da wata sura, ko misali aka buga ainihin tunabbi'uhum, wanda za ta buɗe abin da suke aikata, bi ma fi qulubihim, ta bankaɗa abin da suke aikatawa. Qul istahzi'u, ka ce ba su su ci gaba da izgilanci, inna Allaha mukhrijum ma tahdharuna, Allah zai fayyace abin da kuke jin tsoron. Aka ce kadhalika haula'i, to haka nan wa'annan mutanen tashbihohin da ke ciki, idan nazala alqur'anu wa fihi dhikrul kufri, in an saukar da alqur'ani akwai bayanin kafirci a ciki, almushabbahu bizulumati wal wa'id, da an faɗi kafirci aka faɗi gargaɗi da ake wa kafirai alaihi, almushabbahu birra'di wal hujajul bayyina, da dalilai bayyanannu, almushabbahatu bil barqi, yasudduna adhanahum, in sun ji magana sukan yi ƙoƙari kar su ji, adhanahum li alla yasma'uhu. Nan misali idan kana koyarwa ko kana karatu, irin wannan karatu, za ga wani ya ɗauka wani littafi da karantawa. To gaskiya sun kasu biyu. Akwai wanda jahili ne, akwai wanda bala'in neman iliminsa da yake ciki, shi na ga wannan karatu ya masa nauyi, sai ya ɗauko ahlarinsa ina bi, amma ka daina yi, bai da kyau, nan za ka saje da munafukai. Ka lura inda duk kake karatu, ka lura da haka. Tun daga kana koyar da yara za ka dinga lura, in kana karatu za ka gani ya ɗauko mujalla yana karatu. To ka san wannan baya son ya ji abin da kake cewa da in kana karatu lokaci ya toshe kunnensa. Ya zo da mujalla, ko ya ɗauko wani dai littafi haka wanda ya sayo, ko ya ɗauko menene haka wanda ya sayo. Ko kuma a'a, kana ci gaba da karatu, ina ci gaba da rubutu a shi. Ba rubutun abin da kake faɗi ba, akwai masu ɗaukan abin nan niƙato. Kana karatu ina ga akwai duk da zai ɗauka, har ma da exercise ɗinsa yana ɗauka, to ba irinsa ba ne ba. Shi wancan wani rubutu yake daban. Banda yara, su wancan yara rashin hankali ne. Wanda za ka gani lokacin da ana cikin karatu sai ce bari a yi assignment ɗinsa a nan. Ko wajibul manzil da aka bashi bari yi a nan. Shi ma dai shaiɗan ya kala masa, amma wannan baka bashi mummunan matsayi sai dai yayi laifi. Kuna karatu yana yin a wajibul manzil da aka bashi, kuma daga nan ne zai zama munafuki. Daga nan ne. Amma za a ga akwai wani kawai karatun ku bai masa ba, kuma yana zaune da ku. Har ya iya yiwa ya ɗauko waya yana kallon wani abu, duk da mu muna yawan kwarmato akan waya, zai wahala mutum ya ɗauko, ko da ƙur'anin ake ya ɗauko wayansa yana kallon ƙur'anin ɗin. Ana iya samu cewar Raddul Azhanin nan akwai shi a cikin waya. Akwai shi ko? Yawwa. To kaga yana iya ɗaukowa yana dubawa, to kaga shi ma wannan bai shigo ciki ba. To amma ta nan ne mugaye za su yi amfani, ƙarshen takila ma lokacin da kuna cikin wannan karatu wa'azin wani malami ya ɗauko. A kaga daidai ne? Sai koma waje tun da wannan karatu bai masa ba, to ai sai ka fita ka je kai wanda ima. Hey, ba za ka ce ai malam wani nake saurare, eh, kana so ne kai aikin naka ka haɗa gaba? In malam wani na karatu ai dole ne a cikinsu suka haɗu ɗaya ne zai yi. In ma ka je ka ji wancan, wa in ma ka zo ka ji wannan.
To ku lura da kyau irin waɗannan, in kuna karatu kuna menene, za ku dinga ganin su, za ku san su da irin waɗannan ganganci. Duk wanda za ka ga ka ɗauko littafi kana karatu, sai ɗauko littafi ci gaba nazari abinsa. In ka ɗauko wata magana haka wanda iji ta kamanta abin sai ya haka. To akwai wanda ma masko kan ce salamu alaikum, ai kaza kaza, za ka ji irin wannan ya tashi magana, to akasin abin da ka faɗi zai ce. Tambayan da zai maka, to da kace kaza kaza, ai ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza. To irin wannan ne bello ana iya tono shi. To ai tukuna ma ba tare da mu kake ba, muna wannan karatun, kai kaza ne a hannunka, ya aka yi ka ji abin da muka ce? Irin wannan kana ya wannan sa ba wani munafiki ne can da zai illanta ka ba. Wannan wanda yake neman shaksiyar ka shine wanda zaka ƙyale shi. Amma irin wannan zai kawo maka na farko dai zai bata ma ɗalibai. Akwai malaman da in suka yi wani abun ɗin sai ka ga ɗalibansa sun koya, su kuma ɗalibai ba su sani ba. Shi wannan mugu ne, abin da kake baya tare da shi, bai son jinsa, sai ɗauko wani littafi ci gaba da karatu a shi, wai ka gama shirmen ka ka dawo. To a haka wanda ko a lungo ne mutum ke aikata ka, kaga ana karatu, misali ana karatu Raddul Azhan, ya ɗauko wani littafi ina karatu, wannan laifi ne ba ƙarami ba, kuma alama ne na waɗannan munafukan. Shi bai son ya ji abun da aka ce, sai an ji an gama tukuna, kila jiyan ta wai me ake faɗi ne ɗazu ɗazu na ji ana maganan kaza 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 kaza. Wannan munafuki ne. Ka duba inda ya shiga tsakiya. Na farko ya shiga tsakiyan jahilai, yana ɓatar da su. Na biyu sai a ɗauka ainihin wata burgewa ce, kaga ya ɓata maka ɗalibai. Gobe bai hana wani ya ce to na sai wani littafi bari in karanta je kai ƙarshe. Wani shi ma zai iya zuwa ya ɗauko wata mujalla ina karantawa, zai iya yin kaza. To dole ne mutane ka sa ido daga irin waɗannan munafukan, ka kakkaɓe abin da zai iya kakkaɓo, kai amfani da fasahanka. Sauran ka ce ya Allah kai min hukunci da don akwai wanda zai zimci haka bai bari. Duk inda aka ji za ka ga ina irin wannan abin. Hatta misalin kai kuma da kake zaune za ka gani, eh, in wane na magana, wane wani littafi yake ɗauka, ko mai wa'azi ne, ko a cikin malamai misali. Shikenan za ka ce ga wani malami na jawabi ga junanku. Kila ana assembly ko ana menene, ga wani malami ya tashi ina jawabi. To ran da malamin da bai so in yana jawabi da kona bai ci gaba da karantawa. To saboda kanan dole ne ku dinga duba irin wayan ɗalibai. Akwai malamin da ke zai ina zuga ɗalibai. Ya haɗa ya harɗa wa'annan, ya harɗa wa'annan. To ɗaliban da aka harɗa sai ka ga idan malam wani na magana sai gani ya ɗauko wani bai na karantawa. Shi ba zai ji maganarsa ba. Saboda menene? Ya suna faɗa da wani. To wannan duka nau'i ne na irin wannan. Eh?
Wannan majalisa ni majalisa mutum ne zai iya wannan ko ina ko masallacin mutum ko
Eh, eh.
wani lokaci wa'azi da malami zo zai kawai ko lacca ko ma ya zai gudu wannan wurin a wannan lokacin da ba kun yake ba.
Eh, wannan kafin wannan wata musifa ce ya haɗu da ita, sai dai haƙuri.
Suna yi
Amma dama dama lacca ne.
amma dai masallacin kan
Eh, mutum zai iya ragewa, ko a masallacin mutum ya dai rage.
masallacin mutum ai
Ina ce tashi ka fita. Ko a makarantar mutum, ka buɗe makarantar ka a zauren ka a gidanka, wani ya zo ya maka haka. To sai dai akwai irin wa'annan jahilan da wa'annan munafukan suka ɓata. Shi na ga kamar wata burgiya ce.
ba shi
Eh?
iya ba.
Eh, so in wani ya zo su saurare shi. Eh, to idan manya ne ke yin haka, wanda kake jin nauyi, wanda ake ce musu imam malamai, ko a ce musu wasu attajirai, kana cikin katun ɗin shi suna wasu kuskus ɗinsu. Kenta wannan duk inda ka ɗauko ka in lacca ce ka ga da ɗan dama dama, yau kai ne ka zo kana neman minti 5, don Allah jama'a minti 5, to wannan ba yadda za ka yi da su, sai dai ka ƙyale. Amma wanda ɗauko ka suka ce to tun farko in za ka gabatar da lacca, to kun gani ga dai da Allah ɗauko ni kuka yi. To a cikin ina karatu ba na son kaza, ba na son ga wani mutum da mujalla, ba na son ga wani mutum da kaza, ban son ga wani mutum da kaza, saboda menene? Ko tsaya ku je ne inda na yi daidai ku yi aiki da shi, inda ban yi daidai ba ku nabbaha ni, amma dai da ɗan da uslubi ta inda zan gane. Ban san a nabbaha ni ta inda za a min hawan ƙawara a ci mutunci na.
Ba na zo ne nan don ku ci mutunci ba. Ka ɗan rage na ragewa. To Allah bashi daga nan ka nemi Allah taimako. Kana Allahumma aj'aluka fi nuhurihim wa a'udhu bika min shururihim. Don wannan wurin ɗin sun haɗa masharranta. Ina sanya ka a zukatansu, ainihin ina neman ka tsare daga sharrorin wa'annan mutanen ɗin. Haka ya lacce ka gama. Amma ba mushkila irin ka zo ka ce za ka yi musu wa'azi na minti 5 ɗin nan, to nan ne za ka ga yancin mutunci kala kala. To amma dai nan musamman a ce maka ai kusan inda na waje a ce maka a makaranta kana headmaster ko kana principal, shikenan ka tara malamai, kaga ba kullum zaka dinga magana ba, za ka so wani lokaci ka ce wani tashi ka yi bayani akan kaza. Wani nan na zuwa yana fara isti'aza, sai ka gani ɗalibai wai baya son wani, sai kama ɗauka wani abu yana karantawa. To kaga wannan akwai ɓata ɗalibai, wannan akwai nuna kaza. To dole ne mu shugaba a nan, headmaster ne ko principal ne, ya dinga la'akari da wayannan abubuwa. Zai iya yiwa a nan ɗin ma za ka ga akwai malamin da zai zama a ainihin yana ganin kai baka isa ba, don haka ba zai saurara ba. To wannan akwai asalibu dai masu yawa inda za ka biyo masa. Gobe sai ka ce masa ya zo shi lacca. Ka sa wancan ya yi masa wulaƙanci, gobe sai ka sashe, sai ka ga Allah ya harɗe shi. Wallahi wallahi sai ka ga Allah ya harɗe shi. Ba shi ne yake harɗar da jama'a ba ko? To ka jarraba wannan. Kullum kana magana banza da kai, jibi banza da kai, ka bashi ɗalibansa suna abun nan, yana abun nan, jibi sai ka ce Allah ya gafarta mallan, yau kai ne za ka yi mana nasiha akan kaza, har kai muqaddima. Eh, zai yi dole shi. In kuma ya ƙi, to kaga abu ya fito fili. Ai ka tara masa ƙasa, wane yayi, wane yayi, ce kai ma bismillah yau. Sai kaga Allah ya jefa shi ya rasa abin da zai ce. Duk mai irin wannan zage-zage a gefe, to ka gabatar da shi ka gani, ko i ci gaba da yi da yake mahaukaci ne, ci gaba da yin awon ɗin gadan-gadan, ka ga ɗalibai kuma sun ɗauki abun a banza. Kamar yadda yake Allah ya maida masa, sai dai in bai san ciwon kansa ba, kaga bai iya ganewa. To wannan kuma ai masko ya kai masko, daga nan abin da kake nema ka ci nasara. Ko ya damu ko bai damu ba, ba dai ɗalibai sun gane shi ba. Walillahi alhamdu. Ka ci nasara harkanka. Ai dole mutum ina zaune da jama'a ya dinga duba kwana iri iri. Ka duba ta nan, ka duba ta nan. Shi wanda ke jin ina da wayon, kai ma roƙi Allah sai Allah ya baka inda zaka harɗar da shi. Ka harɗar da shi. Hai, duniya za yawan ta akwai wahala.
Akwai irin ɗalibai na Islamiyya,
Eh.
akwai malamin da ya shi ne a gaba, ya ba su hadda. In ka zo kai kana karatu, gaba ɗaya ba za su dinga sauraron ka ba, sai su ɗan kawai littafin da aka ba su hadda.
Eh, su dinga yi. Eh, wannan ba munafukai ne ba, za a kira, sai dai rashin hankali ne. Ka gane ai hisa na ɗaɗɗauko saboda munafuki haka yake sarƙwa fa ullu haka. Kaga ga hancinsa, in ka kwala masa dukan iyaka nan wurin zaka doka. Munafiki sharri da cikin jama'a. Ana tafiya ya ci gaba da harkokinsa, ya ci gaba da ɓannansa. Shi yasa ai na dinga jero su, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. In baka iya kwankwasansa ba, mallam, sai ka sha wahala. Munafukai na wahalar da jama'a. Sai dai in ana yawan karatun shi sun san kansu, mai yin haka ya san kansa. To haka in suka zo, wannan yara ne ba hankali. Sannan shi ko wancan mutumin ɗin yana mai da hankali, ko suna san shi ko suna menene ɗinsa. To galibanin irin su wasu su suna zuga ɗalibai, wannan karatun da na koya muku nan shi kaɗai ne karatu, duk sauran shirme ne. To ka ko kana malami bai kamata ka yi haka ba, ka nuna karatunka ne kaɗai karatu. Eh, za ka san yadda za ka yi kasa a karɓi karatunka, karatunka ya yiwu ka kai malami, amma kuma ban da zuga, kada ka zuga ka aji karatun wani. Duk karatun kowa aji, duk darussan da aka sa suna da muhimmanci. To haka. Shi ma haka ne. Karatun layi bai yiwuwa ana karatu a layi kai ka ɗauko wani littafi. Shi yasa akan ce ai wanda ya zo ɗauko littafi ɗaya ya zo ya ajiye, abin da ake masa sai a bashi saboda sabon zuwa ne. Inda rabon ya hankali zai yi hankali. Me yasa kullum za ku ga ina ba ku misali da limamin anguwan kakurin nan?
Dotti kai baka same shi ba. Yayin da ka zo rashin lafiya, ina nan a raye, amma da rashin lafiya bai iya zama, bai iya takowa yanzu, bai iya hawa ma mashin, ga wala mai yanzu. Idan ya zo duk littafin da kaga ina yi, kuna yi, zai sayo ya zo ya sa. A haka ya zo ya ce to shi ma fa yana son ya shiga layi. Yana zama tsakanin maza da mata. Da ba fa tsakanin abin nan ba, a tsakiya. In za a haura maza, za a je a sa abin nan, sai a ce to a yi masa nashi. In an gama ɓangaren mata, in za a hauro, to a yi masa nashi. Ana dariya. Dattijo ne, ina kyauta, ina cewa kusan shekararsa 30 a Zariya ina karatu. Amma in aka ɗauko ahalari ya zo ya da wata tana ƙawa'idi, babu ƙawa'idi a littattafansa. Yan yara suka ɗauka suka ce malam gashi gashi da sauƙin kai, to gashi. Haba washe gari sai gashi ma ya je ya sayo sabon ƙawa'idinsa ya sa a cikin littattafansa. To amma kai kana zaune ce kana wannan littafin ka guda ɗaya shine zaka dinga ji. Ai wannan sai dai a tausaya ma, jahili ne mutum. Jahili ne. Ko yana da manufa kuma, tunda maganan ai ta jahilcin nan, ai ta jahil nan akwai manufa wasu. Akwai wani ɗan ƙalaƙato. Ya zo ya shiga layin ku baka same shi ba. Shi Qur'ani kaɗai yake yi. In ya zo ya shiga layi, ya zo daga da safe ya zo ya shiga layi, yayi ta zama, yayi ta zama, yayi ta zama. Idan karatu bai zo kansa ba, shikenan. In karatu ya zo kansa, sai a karanta masa aya ɗaya, fassara masa ita. Daga nan tunda ba za a Qur'ani yana da faɗi. Ba za a ce za a yi masa tafsiri irin wannan ba. Kaga ai ba lokacinsa ne ba shi kaɗai. Sai ya koma yana ce yanzu yana littafan da kuke karatu duk masu ma musuluncin ne. Wanda ya fara yi wa wa'azi shi wancan limamin na Kakuri. Allah ya gafarta mallam, waɗannan littattafai da ake karatu mai amfanin su? Bola. To haka shi ne mallam da ce ka tun yayin da ya zauna san dan kalaka to ga daga anguwan da yake zuwa. To mun zauna da irin su, kai munafiki da wuyan zama. Wallahi mallam, in ka kuskura ka faɗo ki sai ce da wani ake, da wani ake, ba ma mai tunanin shi da shi ake. Kwata kwata ba mai tsammanin shi ne. Tunda ya shiga tsakiya. Kaga in aka doki wannan kuwa ya zo ba hannuna ya zo doka ba, wa'annan abubuwan ya zo doka. Sai isa munafiki sai Allah. Maimakon ka gan shi haka ka doki wurin ka bar shi. Ka dangaren bakin tulu. Go. A kashe ka a tulu. A barka ka ɓata ruwan kai kashi a ciki da fitsari. Haka munafiki yake. In Allah ya jarabce ka da shi sai dai runguman kaddara, sai dai sai sannu sannu. Har Allah ya kawo maka, Allah ya bankaɗa shi a cikin jama'a, a fara cewa wane yana kawo tangarɗa, wane na ce a kawo tangarɗa. Shi ma duk yadda za ka turo shi a gan shi a sarari, sai ka kwari ka turo shi in ya turo. In ko bai turo ba ka da shi ka ci gaba da harkokin ka kawai. To haka idan ana layi mutum bai ɗaukan wani littafi na karantawa. Ana karatun risala kai ka ɗauko hadisi. Ko ana karatun ainihin tafsiri kai ko ka ce bari ka ɗauko Irshadu Saliki za ka karanta, shi kake so ka haddace, bai halatta ba. Kana ji na ku? Duk littattafan kai ƙoƙari ka mallake su. Duk littafin da ake karanta wata ran za ka ga amfanin shi. Wata ran ana nan za ka ga amfanin shi a kanka. Zai taimaka maka. Saboda haka nan me yake da suna, me na muke? Wal hujjaj ko can dai yaj'aluna asabi'ahum ko a'a. Wal hujjajul bayyinatu al mushabbahatu bil barqi ko yasudduna adhanahum li alla yasma'uhu. Nan ne janyo nake ce muku sai ga mutum ya san ko da bai toshe yatsansa ba a fili irin haka akwai ma'anawi. Ya ɗauki littafi ina karanta, sai ɗauko mujalla ina karantawa, shi maganan da ake baya santa. Fayamilu ila imani don ainihin don kada yasudduna adhanahum li alla yasma'u fayamilu ila imani har su ji wata magana ta dake su. Ai bai yadda ya ji ba ma ba, ballantana maganan ta dake shi. Wa tarki dinihin su bar addinin su. Wannan yana faruwa kamar misali a ce ka matsa wa iyalanka su zo masallaci. Shikenan in suka tashi zuwa ba za su zo ba sai an yi nisa a karatu.
Suna zuwa kuma an yi nisa a karatun sai su tsire nafila. To yanzu kana sauraron wannan karatu ma ka kasa kunnenka, wani wata gargada in aka tsallake baka ya tsallake an ka zo da kanka. To na farko ba su zo da wuri ba. Na biyu ana wannan abun ɗin su tsere nafila, ana tsakiyan yi bari su tashi su fita kaza, balle in suna da ɗa ɗan a ɗauko kaza, akwai waɗanda za ga ɗan na ja suna ja haka tausaya musu. Da tausaya musu an zo karatu ya zo kanta ɗan ya burkuce yake ba isa ba. Wani lokaci sai an haɗa masa da agaji daban akan wacce ana cikin karatu sai ta ɗauko ɗanta tana yi masa rawa. Ba ku taɓa gani ba aji? Duba malaman makaranta wani masu koyar da masu yaya. In kuma ya zama baka taɓa gani ba to kai wani gallafiri ne baka lura. Za ta ajiye ɗanta a haka a gaba abin nan ne kana karatu ga littafi can sai ta sa bakinta ta sumbace ɗan. Sai ka ta sa ɗan yatsa tana jangwalan shi ɗan, shi kuma ɗan nan shi kenan sai ta rungume shi haka. Kaga duk irin waɗannan ire-iren su ne dole ne aka sa mata makarantar, ba ta son makarantar. To saboda haka nan shi kenan ɗanta tana ana zaune har kawai karatu gama ita tana wasa da ɗanta kawai. To nan ma akwai mashakila wanda dole malamin makaranta ya zama yana faɗake da irin waɗannan abubuwan ɗin. Tunda kana son ka isar da alkhairi, su kuma ga irin halin da suke ciki. Tuttur za ka gan kai wata alama ba ta taɓa zuwa sai bayan an yi nisa a karatu. To ya kaga ba karatu ta zo yi ba. Ta zo ji ne. To a cikin su kuma sai su saje da wasu. Akwai wasu bayin Allah a ciki. Su suna zuwa karatun ne ba su kai su karanta su fassara ba. Illa iyakace su zo su zauna su kama abin da za su yi aiki da shi. In kai irin wannan magana sai a ce da wa'ancan ake ba da su ba. Su kuma wanda ake saboda su da sun ɓace a tsakani. Sun ɓace a tsakani. Ko zargi za ka yi ba mai taɓa sa tsammanin da wa'ancan ake, sai a ɗauka da wa'annan ake kuma ba da su ake ba. Har sai ka ga wani lokacin kana magana kana faɗa sai ka ga na kirkin su suke kuka, su kuwa innan matsiyatan sun yi mirsisi sun da duk zargin da za ka yi ba su ɗauka da su kake. Har ma shi kenan dai maganan Bahaushe, ka dangaren bakin tudu. Ka bar shi ya ɓata ruwan, ka taɓa shi ka fasa tulu. Wani lokaci wanda ka bashi a sha ruwan da shi ɗin da kashinsa da fitsarinsa, ana nan Allah zai aikinsa. Allah zai Allah nashi. Zai cire maka wanda suke kawo maka tangarɗan kana cikin karatun ɗin. Ko da Allah ɗora musu masifar da zai ɗora musu. Ki shi ne ai lokacin kai ka ce ainihin wani na min abubuwa, ya Allah ka yi min maganinsa. Hey, sai dai ka ga ya Allah. Wa tarki dinihim. Wa huwa indahum mautun. Su wannan Qur'anin da suke saurare mutuwa ne, karatun da ake halaka ne. Saboda haka nan ba sa son shi kwata-kwata. Wallahu muhitun bil kafirin. Allah yana kewaye da kafirai. Ma'ana ilimin Allah ya san kafirai. Ai kun ga kuwa wa'annan munafukai an kira su kafirai. Ka dubi ka ga ai wannan sako-sakon ta ina muka sashi ba albarkacin Qur'ani ne ba. Karatun Qur'ani ne yau da gobe, zama da jama'a yau da gobe. Kaga mutum shi ma kansa ya san wa'annan munafukan ɗin. Yana kallon mai cin diddigensa, yana kallon mai ja masa abin da ke ja masa. Kaga Allah ne ya bayyana ce kai lalle fa kam. Yanzu Allah ya san wa'annan munafukan, ce wallahi Allah ya san su, shi ya halicce su, shi ya ba su abin da ya ba su. Tunda sai ka ɗauka abin da ake maka ɗin nan kaman Allah ma bai sani ba. Ce Allah kana gani fa wane min kaza. Wallahi Allah na gani. Allah na gani, wallahu muhitun bil kafiri. Ilimin Allah ya zagaye kafiri, ya zagaye duk wani munafiki, duk wani abin da zai aikata maka wallahi Allah na sane da shi. Allah na kallon abin da ake maka. Kai annabi ya shawo haka ce ci gaba da abin da kake, Allah na gani. Allah bai fa gafala ba, bai gafala ba, baya gafala, bai rafkana, yana sane da duk abin da ake maka ya Rasulullahi. To kai ma mai karatu, mai abin nan, duk abin da ake haɗa maka ɗin nan yana sane. Shi isa kada suka ce za ka rama, gyara aikinka. Illa iyaka ce irin wannan usulubin yadda za ka dakushe kaifinsa. Ainihin ilman wa qudratan fala yafutunahu, ba su kubuce masa.
An yi naharun can ko? A'a, ba a yi shi ba. Kuma kun yi bacci gaba ɗaya. Ko karatu ne karatu ba a wancan an yi shi can inda aka ce khawfu sama'iha. Eh? An yi shi ko? To alhamdulillah. To mu ɗora. Aya ta 20. Yakadu ainihin ya karbo albarko, wannan walƙiya ta yi ƙiris, ya tafu abusarahum, so ta fauce ganin su. Ya akhudha bi sur'a kullama adaa lahum mashaw fihi. Duk lokacin da ta haska musu ainihin na je ne na duba aya wata zo sai kalla ko da fisha na kallo na ganin mun yi. Shi kenan da ya kadul barqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum, duk lokacin da haske ya haska masu mashaufihi sai su dan shiga ciki. Duk yayin da aka yi wani karatun da ya kai karatu sai ga sun dan milmilo kamar za a tafi tare da su. Hawa mallan in tafiya ta tafiya sai ga sun sake koma gidan jiya. Ba ku gari duk inda aka zo kan wata gaba aka yi magana, aka yi magana, aka yi bayani, sai ga abu ya tashi kaman gaske. Rigigigigige, haba masu zuƙiya za su zuƙe, za su koma inda suke ɗin nan kaman za su tuba daga ran nan, to ba za su tuba ba. Summun bukumun umyun fahum la yarji'una. Duk bayani da in an yi bayani zaga sun taso kaman za a tafi, kaman za a tafi. A yanzu kan sun gano haba sai su koma gidan jiya. Mashaw fihi wa idza azlama alaihim qamu, yani waqafu. Hadha tamthilun li iz'aji, wannan misali ne na is'ajin su, iz'aji qulubihim kenan, jumla itiradiyya kabanta na girgiza zukatansu. Ainihin ma fil qur'ani min al hujjadina, in an karanta qur'ani an yi bayani sai ga kaman sun girgiza, sun motsa za a tafi tare da su. Abba in tafiya ta tafiya shikenan su koma gidan jiya. Suna tafi saduwa da jama'a su, aka yi haka, aka yi haka, shikenan sai an sha yin ruwa. Wa tasdiquhum lima sami'u, da gaskata abun da suka ji fihi mimma yuhibbuna, wanda suke so ainihin, wa wuqufuhum, da tsayawansu amma yakrahuna. Walau sha Allahu la dhahaba bi sam'ihi, inda Allah ya ga dama ai da ya cire jinsu na sarari kamar yadda ya cire jinsu na zuciya, da ya cire bi ma'ana asma'ahum, da Allah ya ga dama da ya tafiyar da wannan jin, suna jin sauti, suna gane me ake cewa, inda Allah ya ga dama da ya tafiyar da wannan jin, wa abasarihim az-zahirati kama zahaba bil batina. Kaga jin su na ɓoye na abin nan ba sa ji, Allah ya tafiyar da shi. Inda Allah ya ga dama da ya haɗa gaba ɗaya ya tafiyar da jin na sarari irin yadda ya tafiyar da ji na ganewa na ɓoyin. Na harani mutataliya ne az-zahirati, ya ce kama qala ta'ala qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum. Wannan nasarari, ku bani labari in Allah ya tafiyar da jinku wa abasarakum, da ganinku da kuke gani, wa khatama ala qulubikum, ya toshe zukatanku suka daina ganewa, man ilahun ghairullahi, wane Allah wanda ba Allahn haƙiƙa ba ya atikum bihi? Babu. Shine Allah ce unzur, ka duba ya rasulullahi, ko ya kai mai saurare, kaifa nusarriful ayati, yadda muke bayyana musu dokoki, thumma hum yasdifuna, ka dubi yadda suke koma gidan jiya. Ka yi da shi, ka yi da shi, ba zai gane ba sai koma gidan jiya. Kaman za ka kama yanzu dai wani ya samu za a tafi tare da shi, amma ina in an je sai ga ya sake kuntuka ma abin da yake kuntuka maka. Sai na biyu, wannan ba zahira kenan, batina kamar yadda ya tafiyar da ta ɓoye, ta ɓoye Allah tafiyar da ita. Ai anna Allah qad azhaba sam'ahu, Allah ya tafiyar da jinsu na ɓoye, wa tamasa abasarahum, ya toshe basirarsu albatina albatiniyya. Qala ta'ala afalam yasiru fil ardi, wai su wa'innan mutane ba su yi tafiya ba cikin duniya, fatakuna lahum qulubun, ya zama suna da wasu zukata ya'qiluna biha. Haga wannan ai gani ne na zuci.
Aw adhanu yasma'una biha, ko zukatan zama suna da kunnuwa masu ji da ita. Fa innaha la ta'mal absaru. Ba fa ido ne na sarari ke bakancewa ba, walakin ta'amal qulubul lati fi sudur. Zukatan da can suke makancewa, da suke cikin zukata suke ainihin makancewa. Wa qala Allah ta'ala wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi. Mun halitta wa jahannama da daman aljanu da daman mutane, an halicce su ne saboda jahannama. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Suna da zukata amma ba su fahimta da wa'annan zukatan. Wa lahum a'yunun, suna da idonduna, la yubsiruna biha, idondunan zukatansu. Wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ula'ika kal an'ami. Kaga dabbobi nasarani ne, in kai mata ihu ne za ta ji, amma ba za ta ganka da sanda ta ce kai wannan mutum duka na zai yi ba. Zukatansu ba sa gani. La yasma'una biha ula'ika kal an'ami bal hum adallu. Kai sun fi dabbobi bata, don dabba ta rana idan kana fatattakarta tana ganin ka ta zagaye, za ta zagaye maka. Adallu ula'ika humul gafilun. Wannan su ne rafkanan don hakika. Ina sai can inda muka taso ku. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah na iko akan komai. Yadda ya tafi yadda jinsu na zuciya, fahimta su ta zuciya, yana iya tafiyar da ganin su na sarari ma. Wa minhu idhabu ma dhukira. To nan za a haƙura ku. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزيدنا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.